Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Me ya kawo ku kuma? Ni fa na daina zubar da ciki. Dakewa Mina ta yi kafin ta shigo ɗakin likitan gaba ɗaya, su ma su Alhaji Buba suka dafe mata baya. Sai da ta samu kujera opposite to Nurse Ruƙayya kafin ta ja numfashi game da yin balance akan kujeran. Doctor, ba zubar da ciki na zo ba. Ni ma kamar yadda na sabar maka. Wani ɗan kokwanto ne muke ci, can you please elaborate? A hankali ta fara koro masa abin da ke tafe da su har kawo guduwar na Alhaji Buba da ta yi da cikin shi. Ai kafin ta ja fasali Nurse Ruƙayya ta karɓe da cewa, wai wannan yarinyar da muka zubar wa ciki last kafin jinyanka suke nufi, likita? Ashraf da jikinsa ke rawa ya kasa magana, sai jinjina mata kai yake kamar namijin ƙadangare. Dan sai kuma a ce tana da cikin wani Alhaji? Kai, let's cut the story short. Da ni aka yi evacuating baby ɗin gawar a wannan lokacin, kuma tun kafin mu gama kintsa ta ta rasu, and ni ce nan na cike takardun mortuary, kuma ina jin gawarta ma yanzu haka yana can. So for me verification, you can meet mortuaries ɗin. Zumbur Dr. Ashraf ya yi tare da buga tebur, wanda ya dawo da attention ɗin kowa na office ɗin kansa. Yes nurse, kina da gaskiya, su je gurin adana gawawwakin su nemo gangar jikin nata a can, amma ni ba zan je ba. Ke ma kuma iyalina to be ba za ki je ba. Abdul da ransa ya idasa ɓaci, fushi ne ya shaƙe sa, bai san sanda ya hau bala'i ba. Haha, ko me yasa? Ba ku ke da hannu a cikin case ɗin ba? But tackle the issue. Dan ni a jikina nike jin masoyiya na Zina ba ita ce wacce kuke magana ba. Murmushin yaƙe doctor ya yi. Baba, ka rufa wa kanka asiri daga sharrin fatalwa. Ka san wuyar da ta bani a rayuwa don kawai na neme ta kafin ta mutu, to da ƙyar ta dawo min da lafiyata, don haka ku yi wa girman Allah, in wannan matar ba 'yar uwarku ba ne, ku bar taɗinta ku koma harkokinku tunda ba abin da ta yi muku. Tsidik Neighbour ya ce, ni kuwa ta yi min, da gidana haka na bar masu suna sha'aninsu na zama ɗan ƙaro. Alhaji, gwara ka zo mu tafi. Ni da na daɗe da sanin yarinyar nan wata jinsi ce ta daban, amma ba dai mutum sak ba. Shaƙo sa Abdul ya yi game da fashe masa da kuka, shi lallai Zinarsa za ta dawo. A hankali Ashraf ya raɓa ya fice har da ƙarawa da gudu, ya nufi parking lot ɗin asibitin ya shiga motarsa ya gudu. A cikin ofis ɗin kuwa, ballara masa harara Alhaji Buba ya yi kafin ya ce, kai gaula, ana taɗin gawa da mutuwa kana mana taɗin wani banza soyayya. Hajja Mina, tashi mu je mortuary ɗin a bincika gaskiyar batun, don na fara jin ƙiyashi-ƙiyashi suna min yawo a jikina. Ƙwaƙwalwata ba za ta iya shanyewa ba in ta kasance da gawa na yi ta mu'amala tsawon satuttuka. Tafa hannu Mina ta yi game da dafa baki, a'a, ga mutanen da suka yi aiki sun tabbatar ta mace. Ka ga Alhaji, Allah ya sani ni na yarda don ba ni zuwa ganin gawar da zai hana min kwanciyar hankali. Ina tsaka da cin duniya na. Haka kawai a sauka lafiya, sai kun dawo, mai rabon ganin baɗi ya gani. Likiciya, mun fa gode. Tana kai aya ta miƙe ta gyara zaman veil ɗinta ta kafaɗa ta fice ita ma. Cikin husata Alhaji Buba ya fice hu, shi ma kuwa Abdul ya bi bayansa. A bakin mortuary ɗin suka yi arba da mai gadin wajen, gashi nan dai wani basa-basa da shi kamar matsatstse. Shi suka yi wa bayanin binciken gawar da suka zo yi. Ba wani gautsi ya nuna masu ɗakin dama gare su ya ce nan za su shiga. Oh Allah! Gaban Alhaji Buba ne ya ba da wani daskararren bugu ganin wasu irin mummunan gawawwakin hatsari da waɗanda suka daɗe da mutuwa kwakkwance a ƙasa tsabagen yawa, wasu ma ba su samu na'urar sanyaya gawa ba, suna ƙasa tuɓe cikin wasu a kumbure sai buga wari suke yi, wasu kuma duk sun sandare sun zama wasu halittu masu firgitawa amma na musulmai. Don haka Alhaji Buba ja ya yi a dogare a tsakiyar gawawwakin, jikinsa na wani irin rawa, ya kasa gaba ya kasa baya, tsoronsa ɗaya me ya shigo da shi wannan bataliyar. Rumtse ido ya yi ya kasa kiɓa ƙafarsa. Shi kam Abdul ci gaba da kukkutsawa cikin gawawwakin yake yana bincikar gawar Zina. Cikin gajiyawa ya je ya buɗe wani tafkeken na'urar gawawwaki, oh shit, yana janyo abin mai kamar loka sai ga Zina kwance lamɓas cikin wani irin tururin ƙanƙara, idonta a rufe. Ƙara Abdul ya saki wanda ya sa Alhaji Buba da ke tsaye cikin tsananin kiɗima Sakin fitsari a wando, cikin rawar murya yake kiran, "Sun riƙe maka hannu ko? Wayyo Allah rayuwa! Malam Audu, zo ka riƙe hannuna ka yi min jagora." Buga kansa Abdul yake yi a jikin ƙarfen ma'adanan gawan yana kukan yana kiran, "Zina, me yasa zaki yi min haka? Zina, me yasa? Kin san how long na ɗauka ina mana tsumayin rayuwa mai cike da farin ciki da ke? Kin ɓata min mafarki na da hangen 'yan dugui-dugun yara matsayin yaranmu. Me yasa? Me yasa Zina?" Shaƙewa muryarsa yayi yana dukan kansa a jikin ƙarfen. Neighbour wani tsautsayi ya aike sa, shi da yake tsaye tare da mai gadi yana jiran su fito, jin kukan da sambatan abokinsa ya sa shi yin zumbut ya shigo ɗakin. Ai kuwa sai arba da tsibin gawawwaki ya yi, wanda ya sa shi ja da baya zai gudu, sai dai kafin ya yi yunƙurin gudu ya ji an cicciɓo sa ta baya. Ai kuwa da ƙarfi ya ƙwalla ihu, ya ɗauka wata gawar ne ta shaƙo sa. Alhaji Buba cikin rawar baki yake kiran, "Ni ne bawan Allah, fita da ni." Da ƙyar suka ƙarasa inda Abdul yake, suna ƙoƙarin janye sa yana ƙanƙame container ɗin da ke ɗauke da dead body ɗin Zina. Sun tsorata gaya ganin Zina cikin wannan tururin. Ai kuwa da gudu neighbour da suka taɓa samun matsala da Zina ya felle hanyar ƙofa. Shi ma Alhaji Buba ya dafe masa baya yana jin ƙyanƙyanin kansa da kansa. Shikenan, na kwanta da matacciya ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na shiga uku na. Ko me zai biyo bayan lafiyata? Garin ficewa suka yi karo da gawar wata arniya, irin maguzawan nan da can, ta sha kayan matan zumunta, kanta da buzu-buzun gashin attachment wani burwayi kamar saƙago, haƙoranta a ƙaƙƙafe sabida daɗewa ga ƙumbar roba zaƙo-zaƙo masu ruwan madara. Wani banzama suka yi suke yi, suka danna kawunansu waje, wani na tunkuɗe wani, hakan kuwa ya ɗimantar da su asalin hanyar, suka je suka faɗa wani hanya. Ai kuwa ta wani siririn hanya suka bi mai duhu, wanda a tsorace suka afka ɗakin damansu. Me za su gani? Abdul cikin ɓacin rai da raɗaɗin zuciya ya fito, bai tsaya neman su ba, ya miƙe hanyar fita asibitin. Hoton Zina tun daga ranar da suka fara haɗuwa, barkwancinta, zaman da take yi zuru, sai ya ɗan taɓa ta da wani abu sai ya ga ta yi firgigit ta dawo duniyarsa. Har zuwa ganin ƙarshe da yau ya yi mata a wannan wajen ya sa shi jin mutuwarsa ta fi masa rayuwa daɗi. Zina ta wai ina kike ne? Kuma me zan maki in ji na biya ki taimako na da kika yi a rayuwa? Kewayayyen fuskarta ne ya bayyana masa a cikin jibo. Tana masa wani irin murmushi, haka ya yi ta kallonta har ya kai bakin hanya kafin ta ɓace masa, shi kuma ya ɗau ɗan sahu zuwa gida. Birkita ɗakin ya ci gaba da yi saboda ba ko tsinkenta a ɗakin sai kayayyakin aurensu da ya fara tarawa. Komawa ya kan katifa ya yi jigum yana wassafawa ransa fara da baƙa, yana sauke wasu zafafan ajiyar zuciya. Yanzu tsaf zuciyarsa ta bushe, a haka barci ɓarawo ya sure sa. Minti kaɗan da fara barcinsa sai ga ta ta zo masa a mafarki, yana ganin ta ya miƙe cikin farin ciki ga hawaye, ya je zai riƙe ta sai dai ya kasa kama ta, ta zame masa tamkar inuwa. Tsayawa yayi yana kallon ta kafin ya ce, "Me yasa kika gudu? Da gaske kin mutu?" Murmushi ta yi masa game da ɗage masa kai. "To me yasa kika shigo rayuwata bayan kin san ke ba wanzajjiya ba ce ba?" "Saboda in samu wanda zai min addu'a kuma in amfani da damar da Ubangiji ya bani in samar maka da abin yi. Ba ni farin ciki da aiki ne ke nike so, dan albashina ba zai ƙare ki da komai ba." "Me zan da aikin? Resign." "Dakata Abdul, Zina tana son ka da sai dai Allah ya raba soyayyar mu bayan namu. Ka yi haƙuri Abdul, in na tafi yau ba zan sake dawo ma kowa ba. Taimako ɗaya zan nema a wajenka, ka fitar da gawata cikin wancan wajen, ka suturta ni, ka nemo min ƴan uwana musulmai su yi min sallah a binne ni a gidana na gaskiya. Buɗe ido yayi kawai sai wasu hawaye masu ɗumu suka ci gaba da sintiri a kuncinsa. Allah ya ji ƙanki Zinatu. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 22.